Kannywood. Yau kuma ga mu da jarumin, wato Hannafi Rabilu Musa Ibro. To amma fa yau fa a Ibron ya zo muku. Don haka bari mu ji daga bakinsa, ya kuma muka ga canjin kaya tamkar na mahaifinsa. Salamu alaikum, Hannafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu a kodayaushe. Yau ni ne Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro. Yau ga ni dai na zo muku da kuna ta bayani akan kaya, yau dai gashi na zo muku akan kaya da kayan Allah ya. Hula ce ita ma tana nan dan ban da ita bane ba.
To Hannafi, gashi kuma sai ni hanne su baki na ce Hannafi Rabilu Musa Ibro. To wai har ku nawa ne ke na 'ya'yan nasa kuke fitowa a fim? Ni da ba bai kamata ma na ce Hannafi ɗan Ibro ba. Can tun da na ji wani nan ma gashi, kai ma kuma gashi yanzu na faɗa. To wai ku nawa ne kenan kuke? Gaya masu kallon mu su tabbatar ku nawa ne 'ya'yan Ibro, Allah ya ji kare, kuke fitowa a fim ne.
Eh to, dama ana ta faɗa akwai wanda suke a ni kaina an sha kira na a tambaye ni cewa wane yayanka ne ko ɗan uwanka ne. To dama ka san dole dai sai ka samu wanda za su kwaikwaye ka in kana wani abu.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya a sani na ni kaɗai ne nake harkar fim a gidanmu kuma a 'ya'yan babanmu.
Kaf yanzu ba ko wanda yake ba irin 'yan ba 'yan ɗakin ku ɗaya ba? Babu shi kawai.
Babu, ni kaɗai ne insha Allah.
Ka tambaya kai ma? A to ai ka san akwai wanda ba ake idan mahaifiyarsa na can, su kuma ga su anan, ku kun taso a nan gidanku ne, mahaifiyar ku can kuma ko ta rasu tasu mahaifiyar ta mai da su can, shi sa ne ma wannan tambayar.
Ni kaɗai ne wannan, gaskiya ni kaɗai ne.
Kai kaɗai ne ɗan Alhaji Ibro kake acting. To alhamdulillah, yanzu a kwanaki kuma sai na ga wata buɗaɗɗiyar wasiƙa na cewar wai karatu ya kamace ka kayi ba harkar fim ba. To shin kai dama iya yanzu harkar fim ɗin kake yi, ba ka karatu kenan?
Na ji wannan wasiƙar ne amma kuma ai kai ka sani mun taɓa yin hira da kai akan ina makaranta, kai ka san da wannan.
Ƙwarai kuwa, a nan FCE.
Eh to kuma ni dama addu'a ta a koda yaushe ba na cewa Allah ka ɗora ga harkar da nake son yi ka bani. Addu'a ta da nake yi ga Ubangiji na haka nake cewa Ubangiji Allah ya zaɓa min mafi alkhairi a rayuwata a aikin yi. To kuma sai na ga ya bani wannan wanda ni bani ɗin da ya ma sai na ji ana addu'a akan cewa Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifinka kuma Ubangiji Allah ya sa ka gaje shi. To duk wannan abun ne in dai zan ji ana yi masa addu'a. To shine yasa nake jin kwaɗayin harkar, saboda ni ma in Allah ya yarda zan kwatanta irin yanayin rayuwar da yayi, ko ban yi tasan ba zan kwatanta insha Allah.
Alhamdulillah, to masha Allah. Yanzu dai kai kenan wannan magana da aka yi maka, tun da gashi ni na tabbatar da kana karatu, kuma na yi ma tambaya kuma ka gaya mun ma a cikin FCE kake karatun nan naka. Kaga kenan to yanzu da akan ce taura biyu ba ta taunuwa. To ya kake su kuma sauran ranakun yadda za ka yi ka je har ka yo fim ɗin?
Taura biyu ba ta tauna, ai goma ma inda dama a wannan rayuwar tauna ta za ka yi.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne. Sai ka wari lokaci, in ka tauna guda ɗaya ka zo ka jiƙe ta, sai ka kuma jefa ɗayan. Ita ma ga wancan ta jiƙu.
Ina regular daga Monday to Friday nake zuwa, Asabar da Lahadi ina ayyuka na, ina da aiki.
Shi ne.
Amma bana saka aiki na cikin karatu.
Alhamdulillah.
Karatu na bana saka shi cikin aiki na. Ka gane?
Gaskiya.
Ba wanda nake saka cikin kowanne. Kowanne lokaci nake bashi.
Alhamdulillah. To kaga dama yi amfanin lokaci kenan. Shi yasa kullum a rayuwa ake so mutum ya dinga ƙara lokatansa. Amma wai a ga mutum a ce ba zai iya kaza, so nawa za a gani ma'aikaci yana jan abun hawa, ko ma'aikaci yana fitowa ya sayar da wani abu bayan ya dawo daga aiki, ko kaga malamin makaranta ya je ya fita, sannan kuma bayan ya dawo daga makarantarsa da yamma ya tafi wani abu. To balle kai gashi karatu ne. Akwai rana biyu da Allah ya kuma baka dama da za ka iya fita ka yi su. To alhamdulillah. To yanzu dangane da wannan, yanzu ga sana'ar ka kuma shigo ta, gashi har ka ɗinka kayan ma mahaifinka. Kenan abin za a yi na gaske kenan.